هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da kasancewa wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Sunna TV. Muna roƙa idan wannan shine zuwan ka na farko da ka danna mana subscribe, sannan ku danna ƙaran sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah, bayan kammala karatun littafin Ashmawi, cikin yardan Allah Malam ya sake amincewa da karantar da littafin Muqaddimatul Izziya, wato karatun littafin Izziya har zuwa ƙarshen littafi. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam, fatan za mu yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. تجب إزالة النجاسة عن ثوب المصلي. Wato gusar da najasa daga tufan mai sallah wajibi ne. Hakanan wa badanihi wa makanihi, hakanan daga jikin shi da kuma mahalli ko wurin da yake sallah. Wa huwa ma tumassuhu a'da'uhu. Abin da ake nufi shine ɓangaren da ke shafa wayannan gaɓoɓin shi, nan ne ke dole ya zama ba najasa a cikinsu. Idza kana dhakiran laha qadiran ala izalatiha bil ma'i al mutlaq. Ya kasance yana wajabta in ya kasance zakiran laha, lokacin yana mai tunatowa da cewa akwai najasa a jikin shi, kuma yana da ƙarfin ƙudura ala izalatiha, na gusar da ita, bil ma'il mutlaq, da ruwa wanda ke sakakke. An ce ruwa sakakke, wake ba ruwan wani abu ba, yana ruwa ruwa. Falau azalaha bi ghairihi, da kuma ya gusar da wannan najasa da wani abu ba ruwa sakakke ba, wa salla, kuma ya salla, lam tasih as-salatu, sallah bata inganta ba. Wato sai an yi amfani da ruwa, ruwa sakakken ruwa a wanke najasa. Da za a yi amfani da wani abu kamar spirit ko wani abu wanda yake ba ruwa ba, kuma mutum ya sallah da wannan tufa, sallah ba ta inganta ba, sai an wanke da ruwa. Wa idza saqata ala al-musalli wa huwa fi salati najasatun, in kuma najasa ta faɗo akan mai sallah alhali yana sallah, wa huwa fi salati, lokacin da yake cikin sallah, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Wa kadhalika idza dhakara wa huwa fi salati anna bi thawbihi aw badanihi aw makanihi najasa. Haka nan ma sallar shi ta ɓaci in lokacin da yake sallah sai tuna cewa fa a tufan shin nan akwai najasa, ko a jikin shi akwai najasa, ko wurin da yake tsaye ma akwai najasa, ya tuna, to shi ma sallar shi ta ɓaci. Waza kana makanu najisan, haka nan iya kasance wurin nan da yake sallah wurin yana da najasa. Waja'ala alaihi satiran Tehran kathifan, sannan wuri ne yana da najasa amma sai ya ɗora a kan shi wani abu da ya suturta shi daga wannan najasa. Wannan abun da ya shimfiɗa kan najasan nan Tehran, yana mai tsarki, kafifa, yana mai kauri, bil muthallatha, kafifan ba katifan ba, bil muthallatha ai sakhinan, mai kauri, jazat salah, to wannan sallar shi ta halatta. Jazat salatu alaihi mutlaqan, wato duk yanda yake sakakke mutum na iya yin sallah kan shi. Wato in ya kasance wurin da mutum yake sallah akwai bauli ko ga'idi ko wani abu mani, sai ya zo ya ɗauko ne abu mai kauri wanda yake ɗora a kan shi, to sallar shi ta inganta.
A'ani lil marid was sahih. Wannan da ya ce sallar shi ta inganta, ta halatta mutlaqan, wato yana nufin ta halatta ga marar lafiya kuma ta halatta ga wanda yake mai lafiya ne, alama rajjahahu Ibn Yunus, kamar yadda Ibn Yunus ya rinjayar da wannan hukunci. Wato marar lafiya wanda yake zaune a kan gado yana fitsari yana kashi a kai, in ya zo sallah ana iya samun leda a ɗaga shi a shimfiɗa leda a kai, ko da yake ƙasan shi najasa ne, shi ma ba komai, zai iya yin sallah haka nan. Faslun yu'fa an yasir dam mutlaqan, ana yin rangwame game da jini wanda yake kaɗan, yasir bai da yawa, mutlaqan yani a sakakke. A'ani me ke nufi mutlaqan? Sawa'an kana dama haidin aw nafasin aw maitatin, ya kasance wannan jinin haila ne ko jinin biki ne ko maita, wato mushe, ra'ahu fi salati, wanda ya gan shi a cikin sallah, aw kharija, ko bayan a wajen sallah, min jasadihi, game da jikin shi ya ga jini amma ya si dan kaɗan ne, aw ghairihi, ko wani shi ba jikin shi ba. Haka nan yasirul qaihi was sadid, wato ruwan kurji wanda yake kaɗan wanda bai da yawa, to wannan dukan shi yu'fa, ana yin afuwa akan shi. Wal yasiru ma duna ad-dirham, in an ce yasir bai wanda bai da yawa, wato abin da ke ƙasa da dirhami. Me kuma ake nufi da dirhami? Wal muradu bid dirhami, ake nufi da dirhami al baghli. Al dirhami ana nufin wanda yake na alfadari, ay ad-da'iratu allati takunu fi batin ad-dhira' min al-bagal, akwai wani irin dan kewaye wanda yake a ciki a hannun alfadari mai girman dirhami, kama a ce sile ko kwabo. Wani asarar dumal idza lam yunka, haka ne in an samu asar wani ɗan kufa-kufa na dumal, wato ƙurji mai ruwa, idza lam yunka, in ya zama ba matse shi aka yi ba, ai lam yu'thar, ba matse shi aka yi ba ya fito, to dan wannan ruwan nan da yake fitowa daga irin wannan ƙurji shi ma babu komai, mutum na iya sallah da shi. Wa an damil baraghith, haka nan kuma wani kufa-kufa da ake samu daga jinin abin nan baragis, wato kudan cizo. Watinil matar, haka nan kuma laka wadda yake ta ruwa. Wa in kanat al'azaratu fihi, ko da yake wannan lakan nan ta ruwa ana iya samun bayan gida a cikin shi, domin wasu mutane bayan gida na cuɗanya da laka in an yi ruwan sama, to in dai kaɗan ne babu komai fihi. Illa ta kuna najasa ta galewa, sai dai in ya kasance ita najasan ne ta rinjaya akan lakan. Aw yakunu laha aynun qa'ima, ko ya zama akwai abun da za a iya gani a ce eh wannan kashi ne a cikin laka, tana da ayin, amma in ta garwaye da laka kuma lakar tafi yawa, to wannan ana yin rangwame dan mutum ya bi dan lakan nan ta same shi a jikin shi ko a tufan shi ko a wurin da yake sallah. A wannan fasali ana maganan fara'idul wudu sab'a, farillan alwala guda bakwai ne. Al'ula, farilla ta farko ita ce anniya, wato mutum ya zama yana da niyya a zuciyar shi. Wa hiya alqasd, shine nufin abu, bil qalbi, da zuciya. Wa yanwi bi qalbihi inda ghasli wajhihi, saboda haka lokacin da zai wanke fuskan shi na alwala, ya niyya a cikin zuciyar shi cewa fardal wudu, wannan alwallan nan farilla ce akan shi. Ko ko ya niyya raf al hadath, yana ƙoƙarin ya ɗauke karin da ya same shi. Aw istibahati ma kana al hadath mani'an minhu, ko ko ya niyyan cewa wannan alwallan nan za ta ɗauke mishi, za ta halatta mishi abin da wannan kari ya hana shi daga yin shi, kamar sallah da karatun Qur'ani da sauransu. To farilla ta biyu cikin bakwai, athaniya ghasl jami'il wajh, wanke dukkan fuskan shi. Wa hadduhu, to shi wannan fuskan ina haddin shi? A tulan min manabit sha'r, in an bi shi a tsaye, wato tun daga inda gashi yake fitowa Gashin kai, manabita sha'ar ra'as al-mu'tad, wanda yake an saba, domin mai sanko ba zai ce daga tsakiyan kan shi ne zai fara ba, domin ba nan ne gashi aka saba ba, daga saman goshi aka saba. Shi yasa ya ce al-mu'tad ila akhir dhiqn, har zuwa ƙarshen wato gemun shi, ko a zuwa ƙarshen gemu. Wa ardan, a kuma faɗi, ma bainal uznain, abin da ke tsakanin kunne zuwa wani kunne. Wa ya tafaqqadu fi ghaslihi asarira jabhati, haka nan kuma lokacin da yake wanke fuskan nan nashi, ya tafaqqad, wato ya zama ya kula, ya sa hannu yana wanke asariri jabhatihi, wannan lankwashe-lankwashe da ke kan goshin wayansu mutane. Wa hiya takamish, wa hiya wannan abubuwan da ke tattaruwa na fata, allati takunu fi jabha, wanda yake a fuskan mutum. Wa zahira ash-shafatain, haka nan kuma abin da ya bayyana na labban shi guda biyu. Kuma bayyana man khiraihi, da abin da kuma yake tsakanin wanda yake numfashi na hancin shi, wato hudan hanci. Wa yajibu takhalilu sha'r al-lihya, haka nan kuma yana wajaba mutum ya kasance ya tsefe duka gashin gemun shi al-khafifa, wadda yake koko gemun da yake bai da kauri, wato ya sa ruwa ya sa yatsun shi cikin gemun yana wankewa yana tsefewa. Wa ghaslu ma tala min al-lihya, abin da kuma ya zama yayi tsawo daga gemun shi al-kathifa mai tsawo mai yawa, ya zama ya wanke abin da ya tsawo, wato ya sa ruwa ya wanke abin da ya tsawo ba tare da ya tsefe shi ba. الثالثة, farilla ta uku cikin bakwan nan, ghaslu yadaini ma'al mirfaqaini, ya wanke hannaye har zuwa tare da gwiwa hannu, ba wai zuwa gwiwa hannu ba, tare da gwiwa hannu, ita ma ya zama tana cikin wanda ya wanke. Wa yajibu takhlilu asabi'ihima, haka nan kuma ya wajaba ya tsefe duka yatsun hannayen guda biyu, wannan a kan wajabci. Warabi'a, to farilla ta bakwai, ta huɗu cikin bakwai, mashu jami'in ra'as, ya zama ya shafa dukkan kanshi. Wa awwaluhu, farkon kanshi kuma min mabda'il wajh, daga inda fuska take farawa, wato wurin da gashi ke fitowa al'adance. Saboda haka mai kusan koma sai ya shafa duk inda gashi ke fitowa daga gaban, wato saman goshin shi. Wa akhiruhu muntaha aljumjuma, to ina ne ƙarshen inda ake shafawa na gashi? Shine ƙarshen ƙashin kai, shine jumjuma. Wa man tawadda'a thumma qallama azafirahu, wanda ya alwala bayan ya ƙara alwala kuma sai ya zo yanke kumbar shi, aw halaqa ra'sahu, ko ku ya sake ya je aski, fa innahu la yu'idu ghusla mawdi' at-taqlim, ba zai sake wanke inda yanke kumba ba, wala masu ra'as, ko inda ya shafa kanshi. Wa ikhtulifa idza halaqa lihiyatahu ba'da al-wudu, amma an samu saɓani, shin in ya aske gemu ya yanke gemu bayan ya alwala, fa qila yu'idu ghusl mawdi'a, ana cewa ya sake wanke wuraren da yanke, wa qila la yu'idu, wani magana malamai suka ce a'a ba zai sake ba. Wal khamisa, to farali na koko farilla ta biyar daga cikin bakwai, ghaslu ar-rijlaini ma'al ka'baini, wanke kafafuwa guda biyu tare da idan sawu, wa hum al-azamani nati'an, su kuma suka shine guda biyu nati'an wanda suka billo daga gefen kafa, fi taraf saqain, wanda ya fito daga ƙarshen kafa. Wa nudiba tahlilu asabi'uhuma, amma kuma wa nudiba mustahabbi ne mutum ya tsefe yatsun kafa guda biyu. Nan sai ya ce wa nudiba, bai ce wa wajaba ba, wa nudiba wato ana mustahabbi ne ya tsefe su. Wasadisa, to farilla ta shida cikin bakwai ɗin nan shine addalku, shine cuɗanyawa. Wa huwa imrarul yad alal udwi, shine mutum ya tafiyar da hannayen shi ko hannun shi alal udwi akan gaba ma alma'i tare da ruwa, wato kana cuɗanyawa kuma kana sa ruwa tare da ruwa. In ka cuɗanya ba ruwa ba dalki ba ne, in ka sa ruwa Kuma baka cuɗanya ba, ba dalk ba ne, sai dalk ya haɗu da ruwa da kuma cuɗanyawa. Wala yushtaratu muqaranatuhu bisabbi, amma kuma ba a sharɗantawa sharaɗi wai sai lokacin da kake ne zubawa kana dalk. Za ka iya zuba ruwa in wurin ya jika sai ka cuɗanya. As-sabi'a, to farilla ta ƙarshe shine almuwala, wato jerantawa. Wa huwa an yaf'ala alwudu wa kulluhu fi fawrin wahid, wato yayi shi ne da gaggawa a zama ɗaya, min gairi tafriq, ba tare da ya bambanta ba, mutafahish, wanda yake ya munana, yani yayi nisa da yawa, ma zikir, tare da kuma tunatar sanin cewa yana alwala ne, wal qudra, kuma yana da ikon cewa ba zai raba wayannan gaɓoɓin da yake wankewa ba. Wato alfauru ana so ya zama in ya ƙara gaba ya shiga wata gaba ba tare da ya samu jinkiri tsakaninsu ko wani aiki wanda yake mai tsanani, tare da sanin kuma cewa fa alwala yake yi, kuma yana da ikon ya ci gaba ya bari. Wa sunanuhu thamaniya, to sunnonin alwala guda takwas ne. Al'ula ghaslul yadaini qabla idkhalihima fil ina, waki wanke hannayen nan guda biyu kafin a tsoma su a cikin kwano. Wa yanwi bi ghaslihima at-ta'abbud, kuma ya niyyan cewa fa bauta yake yi. Wa yaghsilu kulla wahidatin, ya wanke kowane hannu ala hidatiha thalathan, kowane hannu a daban so uku uku. Shine sunna ta farko. والثانية المضمضة وهي إدخال الماء في الفم، kuma kuskure baki shine sa ruwa a baki, fil fam, thumma yukhadkhiduhu, sannan ya kuskure shi, wa yamujjuhu, kuma ya zubar da shi, majja yani ya tofar da shi. الثالثة الاستنشاق، sunna na uku shine mutum ya shaƙa ruwa, huwa jazbil ma'i bi anfihi bi nafsihi, wato ya ja ruwa tare da numfashin shi, li dakhili anfihi, har zuwa cikin hancin shi. Arabi'a, sunna ta huɗu shine al-istinthar, wato facewa, wa huwa daf'il ma, mutum ya tunkuɗo ruwa, min al-anf, daga hanci, bi nafsi, tare da numfashin shi, ma a ja'al sababati, tare da saka yatsar shi wadda ake attahiyya da ita, ita ce sababa, wal ibham, da babban yatsa, min yadihi yusra, hannun shi na hannun shi hagu, ala anfi, akan hancin shi, kamar yadda ake face majina. Wa yubalighu ghayru as-sa'im, wanda yake ba azumi yake ba, ana so ya zurfafa, ya kai iyaka, shine mubalaga, ya kai iyaka fil madmadati wal istinshaq, lokacin da yake kuskure bakin shi da kuma yake shaƙa ruwa. Wal afdalu an yatamadmada bi thalath gharafat, abin da fi kyau shine lokacin da zai kuskure baki ya kwalfato ruwa sau uku, thalath gharafat ne, ɗebo ruwa ya kwalfato shi sau uku, thumma yastanshaku bi thalath gharafat, sannan kuma yana da kyau shi ma ya shaƙi ruwan nan da ɗebowa guda uku. Alkhamisa, sunna ta biyar, masul udhunaini, mutum ya shafa kunnayen shi biyu, zahirihuma, ya shafa bayan su, wa batinuhuma, da cikin su, bayan yudkhila sabbabatayhi, ya saka hannun shi nan da ake nuni da ita, shine sabbaba, hannun da ake nuni ko ake tahiya da ita, fi simakhaihi, ya sa su cikin hudan kunnen shi. Wa yaj'alu ibhamaihi, amma babban yatsa ya sa shi ala zahirin, a bayan kunne, wato ya saka wannan ciki wannan kunne, sannan ya shafa duk yanda ya sauƙaƙa gare shi. Wasadisa, sunna ta shida shine tajdidul ma'i limasil udhnaini, ya sake sabunta ruwa domin ya shafa kunnayen shi guda biyu. Sabi'a, sunna ta bakwai shine raddul yadaini fi mashin ra'as, mai da hannayen shi lokacin da ya shafa kai. Zuwa farilla ne, amma dawowa to wannan sunna ne. Athaminatu tartibu fara'idihi, sunna ta takwas shine ya jeranta wayannan farillai, sunna ne, wato ya fara da wanke hannu, sannan wanke fuska, sannan ya wanke hannu, sannan ya shafa kai, sannan ya wanke kafa. Fara'idul wudu. Tambihu, to faɗakarwa, Man taraka fardan min fara'idil wudu, wanda ya bar wani farilla daga cikin farillan alwala, fa innahu ya'ti bihi, to zai zo da wannan, thumma yu'idu sala, sannan ya sake sallah. In ya bar wani abu daga farillan alwala, ya sake wanke wannan abun sannan ya sake sallah. Wa man taraka sunnatan, amma wanda ya bar sunna daga cikin sunnoni na, fa innahu la yu'idu salah, ba zai sake sallah ba. Wa yarfalu tilka sunna, ya sake yin wannan sunna lima yustaqbalu, da abun da ake fuskanta min salawat, daga sallolin da za su zo. Ya sake wa sallar da zai zo ya kasance ya riga ya wanke wannan. Wa fadailuhu, to menene mustahabbai na alwala? Ihda asharata, mustahabbai na alwala guda 11 ne. Al'ula tasmiya fi ibtida'il wudu, mutum ya fara da basmala lokacin da zai fara alwala, bi an ya qula bismillah, kafin ya fara ya ce to da sunan Allah, ina farawa da sunan Allah. Wai za nasiha fi ibtida'i, in ya mance kuma kafin lokacin da ke fara alwala ya mance ya ce bismillah, thumma tazakkara, sai ya tuno da ita fi asna'ihi, lokacin da yake alwallan, atabiha, sai ya zo da tasmiya. Mutum ne ana so kafin ya fara wanke hannun shi ya ce bismillah sannan ya fara, sai ya mance har ya zo yana wanke fuska. Kaga kenan ya wanke hannayen shi, ya yi kuskure baki, ya shaki ruwa ya fitar, ya zo yana wanke fuska sai ya tuno bai ce bismillah ba, to ya faɗe shi athna lokacin da ke alwalan, ya zo ya ce bismillah. Athaniya, wato cikin mustahabbai guda 11 nan na alwala shine addu'a ba'd al-faragh minhu, addu'an da zai yi bayan ya kare alwala, bi an yaqul, ya ce wa huwa rafi'u tarafahu fi sama, yana mai daga a idon shi sama, yana kallon sama, zai ce mai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Yace na yi shaida babu bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lah, bai da abokin tarayya, kuma na yi shaidan cewa Muhammad bawan shi ne kuma manzon shi. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka sa ni cikin masu tuba kuma ka sa ni cikin masu tsarki. Yana daga cikin mustahabbai bayan ƙara alwala. A thalithatu Allah ya takallama fi wudu'ihi, kada kuma ya zama yana alwala yana magana, ya shiru ya ci gaba. Arabi'a, na huɗu, qillatul ma, ya zama ya taƙaita ruwa, bila haddi, amma ba tare da haddi ba, kal gusli, kamar yadda yake wanka, ma ihkamihi ma, tare da inganta koko da kyautata wanke gaɓoɓin. Da aka ce mutum ya amfani da ruwa kaɗan, ba ana nufi kuma facan facan ya kada ya yi ba, a'a, ka yi amfani da ruwa kaɗan amma tare da kyautata wanke gaɓoɓin in kana alwala ko kana wanka. Bi kasri hamza, yani ihkamihima, ai itqanihima, wato mutum ya kyautata ya inganta. Wal khamisa, to mustahabbi na biyar shine aswak, mutum ya kuskure bakin shi ko ya goge bakin shi bi urin, da wani ɗan icce ratib wanda yake ɗanye ne, au yabisin ko busasshe. Wal akhdaru afdal, amma wanda ke kore yafi falala, amma gawa li ghairi sa'im, ga wanda yake ba azumi yake ba. Ga mai azumi to sai ya amfani da busasshe domin kada ya ji ɗanɗanon wannan aswaki a makogoron shi. Fa in lam yajid udan, in kuma bai samu icce ba, fa bi usbi'ihi, to yayi da yatsa shi, aw bi shay'in khashin, koko da wani abu mai kaushi. Wa yastaku bil yumna, kuma yana yin aswakin shi da hannun shi na dama. Wa yakunu qabla al-wudu, kuma ya kasance kafin yayi alwala ne. Wa yatamadmada ba'dahu, kuma sannan ya kuskure bayan yayi amfani da aswaki. Wa idza ba'da ma bayna al-wudu was salati istaka, haka nan kuma duk lokacin da aka zama tsakanin alwalar shi da sallah akwai nisa, akwai jayawa, wato ba nan take ya sallah ba, kafin ya sallan ana so kuma mustahabbi yayi aswaki kafin ya sallah.
Wa in hadarat salatun ukhra, haka nan wata sallah ta zo, wa huwa ala taharatin, yana nan cikin tahara ce, istaka lithaniya, to ya sake yin aswaki domin sallah ta biyu. Shi mustahabbi ne wannan. Kullum in kana da alwalaka, kana nan da alwalaka, sallah ta biyu ta zo, to ɗauki aswaki ka goge bakinka da shi, ka sa ruwa ka kuskure ka zubar. As-sadisa, cikin mustahabai a 11 na alwala shine an yi tawadda fi makanin tahir, ya zama ya alwala a wuri wanda yake mai tsarki. As-sabi'a an yakuna al-ina'u an yaminihi. Ta bakwai kuma ita ce ya kasance kwanon da yake alwala da shi yana hannun shi na dama, in kana maftuhan, in ya kasance kwano ne buɗe. Amma in rufe ne to ba komai, ya zama a hannun hagun shi, domin zai ka ɗaga shi da hannun hagu yana zubawa a dama. Amma in abu ɗaya ke, domin zai sa hannun dama a ciki ya ɗebo ruwa, ya kwalfato ruwa yana amfani da shi. Wathamina an yi ƙaddima gasla mayamin alal mayasira, wato yana ƙaddama wanke dama akan hagu. Komai zai yi a alwala ya fara yin dama kafin ya hagu. Mayamin shine abin da ke dama, alal mayasir akan abin da ke hagun shi. Wata si'atu an yabda bi muqaddami ra'sihi, ana so kuma in zai fara shafa ya fara daga farkon kanshi yayi baya. Wal ashira, ta kuma goma shine an yurattiba al masnun ma al masnun, wato ya jeranta sunnoni tare da sunna da wanda yake sunnoni, kalmal marat wal istinshaq, wato ya fara kuskure baki kafin ya shaƙi ruwa. Wal hadiyata ashar, to na 11 na ƙarshe shine an yukarrira al maksul thalathan, ya zama cewa in ya wanke hannu ko ya wanke wani gaba ya maimaita so uku, bi khilafil mamsuh, saɓani abin da ake shafawa, wa huwa ra'as, wato kai so ɗaya ake shafawa, wal uznani, kuma kunnaye so ɗaya ake shafawa, amma sauran ya wanke so uku. Fa innahu la yustahabbu takrarul masihi, domin shi wannan ba mustahabbi ba ne ya zama mutum yana ƙara maimaita shafa kai ko kunnaye. Tambihun, wani faɗakarwa: a ziyadatu ala thalathati, ƙara wankewa akan uku, ghairu mashru'atin, to wannan fa shari'a bata zo da shi ba. Mutum ya ce wanke ɗaya, biyu, uku duk bai isa ba, ya ƙara na huɗu ko na biyar, to wannan shari'a bata zo da shi ba. Wa ikhtulifa hal tukrahu aw tumna'u, shin an karhanta ne mutum ya ƙara koko ana hanawa ne? Akwai saɓani tsakanin malamai, ƙaulani, magana biyu, mashhurata ne wanda mashhura ne masu shahara so biyu, shahararrun magana guda biyu. Wala yustahabbu italatul ghurra, haka nan ba a son, ba mustahabi ba ne mutum ya ƙara tsawaita koko ya ƙara girman gurra, shine wuraren da ake alwala. Miye ne? Wa hiya az-ziyadatu ala wajaba ghasluhu min wajh, mutum ya yi ƙari akan abin da aka wajabta na wanke fuska, wal yadaini, da hannayen shi, ma al-mirfaqaini, tare da gwiwan hannu. Wato in ya zo wankewa ya wuce gwiwa hannu ya kai har ma dantsan shi, ko ya wanke fuska ya wuce har ya kai kunne, shine italatul gurra, wato ya tsawaita wuraren alwala. Wala masu raqaba, haka nan kuma ba a son mutum yana alwala ya shafi wuyan shi, ya ɗibi ruwa ya shafi wuya. Wala ba sa bi masal ada'i bil mandil, kuma babu laifi in mutum ya ƙare ya ɗauki tawuli ko hankaci ya tsane ruwa daga jikin shi, wannan babu laifi. Faslun lil al istinja wajib. Istinja shine yin tsarki, wannan wajibi ne. Wanda je bauli ko ya ga'idi to wajibi ne ya tsarki. Wa huwa ghaslu mawdi al hadath bil ma'i, shine wanke wurin da aka yi kari, bil ma'i, tare da ruwa. Wa yustanja min kulli ma yakhruju min al makhrajain, kuma ana yin istinja'i a wanke duk abin da ya fito daga wayannan kofofi guda biyu, al mu'tada mu'tadin, wanda aka saba, siwar rih, banda iska. Amma in iska ce mutum ya yi tusa ko wani abu, to wannan bai istinja'i, yi ma haka nan biɗa ne. Wasifatuhu, ya ake yin istinja'i? An yabda bi ghasli yadayhi al-yusra, ya wanke hannun shi na hagu, qabla mulaqatihi al-adha, kafin ya taba Wanda yake bayan gidan shi, ya wanke hannun shi kafin ya taɓa bayan gidan. Thumma yaghsilu mahallal bawl, sannan ya wanke wurin bauli. Summa yantaqila ila mahallil ghaid, sannan ya je bayan ya wanke azzakarin shi ko farjinta wurin da take fitsari, sai a je kuma inda ake wanke inda bayan gida. Wa yasubul ma'a ala yadihi, sannan yana mai zuba ruwa akan hannun shi, ghasin, yana mai wanke bi hal mahall, yana wanke wurin, wato wurin ga'idi. Wa yastarhi qalilan, kuma ana so yayi dan yunkuri, yayi dan yunkuri kaɗan. Wa yujidil arq, sannan kuma ya kyautata cuɗanyawa hatta yunqil mahal, har sai ya tsaftace wurin nan. Ya dan yunkuri kaɗan, yana zuba ruwa, yana wankewa, yana cuɗanyawa har sai ya wanke wurin gaba ɗaya. Summa yaksul yadahu ba'da zalik, sannan ya wanke hannun shi bayan wannan biturabi da turbaya. To yanzu alhamdulillah mun gode Allah da ni'imar shi da ya muna sabulu. Bayan sabulu kuma wurin istijmar, maimakon amfani da dutse ko kara ko wani abu, Allah ya muna wannan zamani toilet paper. Ashe musulmi ya kamata ya zama yana da toilet paper kuma yana da sabulu in ya je wurin istinja'i. Sannan kuma yanzu da mutane suna zuwa bayan gari ne, amma yanzu gashi nan cikin ɗakunan mu ai muna kanif inda mutane zai shiga ɗaki, ga ruwa ga komai. Wannan ni'ima ce ta Allah, Allah ya ba mu ladan yin wannan ibada kamar yadda take. Da ya ce biturabi wa nahwihi, da makamancin shi shine sabulu. Wal istibra'u wajibin, to mutum kuma ya tsarkaka ko ya istibra'i wajibin daga bauli ko ga'idi wajibi ne. Wa huwa istifragu ma fil makharajain min al adha, wato mutum ya zama ya wofintar da wayannan kofofin nan guda biyu daga wannan cuta. Ba kawai mutum ya fitsari kafin ya tsare ba, bai tsaya ya tsane shi ba ya tashi, ko yana bayan gida bai ƙara fitar da shi ba ya tashi. Wa sifatuhu min al-bawl, sifar shi wato istibra'i, me sifan istibra'i daga bauli? An yaj'ala dhakarahu bayna usba'ihi as-sababati wal ibham, ya saka a zakarin shi tsakanin yatsun shi guda biyu, shine yatsa da ake nuni da ita, shine ita ce sababa wal ibham. Fayumirruhuma min aslihi ila busratihi, ya zama yana tafiyar da su daga asalin azzakarin shi har zuwa kofan azzakarin shi. Wayan turuhu, yana jan shi, ya fa'alu zalika thalatha marrat, yana jan shi bi khiffatin, a hankali, fi salti, lokacin da yake katse a wannan najasa, wannan da kuma yana ja, yana ja, yana katsewa. Wa yajibu ghaslu dhakar, yana wajaba kuma mutum ya wanke zakarin shi kullihi, dukan shi, li khurujil madhi, domin fitan madhi. Wanda madhi ya fito mishi to zai wanke zakarin shi ne gaba ɗaya, shi bai wajabtar da wanka. Wa fi wujubin niyyati fi ghaslihi qawlani, shin in mutum zai wanke madhi ya wanke zakarin shi yana buƙatar niyya? To akwai magana guda biyu a wurin malamai. Wani na cewa niyya tana ana buƙatar niyya, wani kuma yana cewa ba buƙatar niyya. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
To alhamdulillah, anan malam zai dakata da karatun littafin Izziya. Sai kuma mu tara a shiri na gaba gobe in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo ku shirye-shirye masu amfanarwa, ilmantarwa, faɗakarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.